Babban abu kawai zaka ji ni na tafi Abuja, na je na samo visa. In na samo visa, sai in sa aljihuna, sai in tafi airport. Don haka na sha tafiya aikin hajji ta wasu jihohi da yawa, duk inda ya kama sai in je, ba ruwana da kaya, ba na riƙe komai, haka nake tafiya, daga ni sai passport, sai 'yan kuɗi na aljihu. Na je ana ɗaukan alhazai, sai in kira waɗannan 'yan, me ake kiransu, 'yan kamasho. Jirgi ma yana da 'yan kamasho, za su ɗauki mutum 500, alhazai 300 ne suka fito, kuma jirgi zai tashi. Sai in ce, to kai dan uwa, za ka riƙe 10,000 nan ka sa ni, koko za ka yi makanka kai mana asara? Eh, shi ne in ma bai sa ni ba, haka jirgin zai tashi, bai samu koko ban nawa ba, kuma ni ma ban je ba, ya yi mana baƙin ciki. Shi ne sai ce, kai, amma kai tsohon alhaji ne wallahi, to karo wani abu mana. In ce, a wallahi in ka matsa zan rage, saboda in bai saka ni ba, jirgi dai mutum 500 ne zai ɗauka, misali nake muku, kuma an ba shi boarding pass na mutum 500. Shine zaka ji ana cewa alhazan Kaciya ku fito, to sai mutum kaza suka fito, to jirgi zai ɗauki mutum 300, saboda haka ga kujeru zai tafi da su, babu komai. In ka miƙa mai 5,000, 10,000, shikenan. Ko ta tafiya da ne da na rasa inda zan abin nan, mota na hau na dira Maiduguri. Ina isa, wani har na miƙa mishi 2,000, na ce abin da za ka samu kenan. Muna tantama, sai ga wani da na sani, na ce, to kaga 2,000 nan ma yanzu zan ƙwace a bata, sai fisge. Shikenan, aka baka boarding pass, shikenan, zuwanka da dawowanka shikenan, a haka za ka je. Ina fata an gane. To maka kuma kai dan gari ne, baka da matsala, kana zuwa kawai zaka buga wani abokinka, don Allah a samo mini wurin kwana kawai, shikenan, ka samu ka ba su riyal 200, shikenan, shikenan. Duka abun buge-buge ne kawai. An za a tafi Arafa, eh, kai feda ka riƙe wata mota ku tafi, shikenan.
Muƙaddara duk jawabin nan da Albanin Zaria ya faɗa gaskiya ne ma, ba ƙarya yake ba. Zai yiwu ka je tashar jirgin sama kawai ka ba da cin hanci a saka ka ba tare da an san cewa baka cikin passengers ba? Shin menene ingancin aikin hajjin wanda ya ba da cin hanci aka ɗauke shi ta ɓarauniya hanya aka kai shi Saudiya ya yi aikin hajji? Allah madaukakin sarki zai karɓi wannan aikin hajjin? A matsayinka na malami mai takama da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamin addinin musulunci, kana ganin ya kamata ka je ka aikata aikin hajji ta haramtacciyar hanya, ka ba da cin hanci ba tare da kana cikin passengers ba a ɗauke ka a kai ka? Kana ganin haka yayi? Domin wannan cin hanci ne. Kuma Allah madaukakin sarki ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa la'anallahu rashi wal murtashi, da mai ba da rashawa corruption da mai karɓar corruption, dukan su Allah ya tsine masu albarka. Ina almajiran Albani? Ku zo ku rubuta mana ansa a comment section.